Dan majalisar wakilan Najeriya mai wakiltar Kanam da kuma Pankshin daga jihar Plateau, Yusuf Gagdi, ya yi wani namijin ƙoƙari a majalisa da ba a saba gani ba. Cikin ɓacin rai da kuma zumma ya riƙa zayyano wasu bayanai da wasu sirrika da suka shafi tsaron Najeriya, musamman a yaƙi da Boko Haram. Kuma abin da ya ƙara tayar masa da ƙaimi na yin waɗannan bayanai shine abin da ya faru na baya-bayan nan a barikin Giwa a Maiduguri, wanda aka ce gobara ya lanƙume wasu manya-manyan makamai.
To state. Mr. Speaker, you will only understand the heaviness of the content of this motion if we are privileged to see the picture of what Boko Haram did to Giwa Barracks and
Za ku fi gane girman wannan ƙudurin ne da ke gabana idan har kuka ga hotunan ta'annati da 'yan ta'addan Boko Haram suka yi a wasu sassa na sojoji a Maiduguri da kuma Giwa Barrack. Maganar gaskiya, Mr. Speaker, hotunan da na gani na tsorata. Hotunan sun firgita ni matuƙa. Na firgita har ma ina kokwanton cewa ko za a iya kare lafiya da dukiyoyin 'yan Najeriya da ke cikin Najeriya. Mr. Speaker, a kodayaushe muna amincewa da kasafin kuɗi a nan, inda muke ware maƙudan kuɗaɗe ana sayen makamai, harsasai, tankokin yaƙi fiye da 400. Amma a wasu lokuta daban-daban akan bari mayaƙan Boko Haram kawai suna wawushe wannan abin wanda ke laƙuma kuɗi trillions of naira. To a irin wannan yanayi, ta ya za mu tabbatar da tsaron al'umma? Sansanonin da aka ƙirƙiro da su domin tabbatar da kare rayukan al'umma sun koma waɗannan maƙiyan al'umma suke amfani da su. Mu a nan majalisa muna iya ƙoƙarinmu a ƙarƙashin jagorancinka, Mr. Speaker, muna iya bakin ƙoƙarinmu, muna yawaita magana akan abin da ya shafi tsaro. To amma fa gaskiya bai wadatar ba. Dole mu tuhumi sauran hukumomin gwamnati, kwamandojin sojoji da sauran shugabannin tsaro kan irin sakaci da ganganci da suke yi da rayukan al'umma. Dole mu tashi a tsaye mu tabbatar 'yan Najeriya suna baccinsu da idanu biyu. Irin kuɗin da ake tattarawa na haraji da sauransu a harhaɗa a biya a sayo makamai, amma kawai a sake a yi sagededuwa 'yan ta'adda su wawushe irin wannan makamai. Wannan ba za mu taɓa yarda da hakan ba. Ina so in ƙara nanatawa, in ƙara jaddadawa, ana fa kashe 'yan Najeriya a kulli yaumin daga arewa zuwa kudu, gabas da yamma. Mr. Speaker, dole fa gwamnati ta tashi ta yi kamar tana yi. Mr. Speaker, matakan da kullum muke ɗauka a nan bai wadatar ba. Ya kamata mu tashi ƙafa da ƙafa, mu je mu cimma waɗannan hukumomin gwamnati, dukkaninsu mu ratsa su, su tabbatar mana inda suke yi da kuma yadda suke sakaci suke salwantar da rayukan al'umma. Mr. Speaker, zan tura maka hotuna na waɗansu maƙudan makamai da 'yan ta'adda suka sace a sansanoni na sojoji. Mr. Speaker, ina ƙara nanata maka cewa fa dole mu tashi mu yi tsayuwan mai daka mu samar da tsaro a Najeriya. In ba haka ba, da ni da kai dukkan mu fa ba mu tsira ba. Idan fa ba mu yi hankali ba, duk yadda kake jin 'yan Najeriya suna girmama mu, za a kai matakin da 'yan Najeriya za su fara yaƙan mu mu ɗin kamar yadda dai suke yaƙan 'yan ta'adda da 'yan Boko Haram. Idan har ba mu tashi mun yi abin da ya kamata ba a nan, idan har ba mu tashi mun yi magana a madadin 'yan Najeriya ba, idan har ba mu ja layi ba, idan har ba mu gaya ma gwamnati gaskiyar abin da ya kamata ta yi ba, idan kuma har gwamnatin ba ta tashi ta yi aiki na gaske ba, ba wai kawai surutu a kafafen yaɗa labarai ba, to ina tabbatar maka nan gaba babu wani ɗan majalisar da ya isa ya tashi tinkari al'ummansa, ya shiga cikin al'ummansa. Lokaci zai zo tabbas idan ba a yi abin da ya dace ba da 'yan Najeriya za su ɗauki hukunci a hannunsu. Na gode.
Other attacks within military formations in Borno State. Mr. Speaker, the pictures I saw, I'm scared. I am scared whether the safety of the Nigerian civilians within the Nigerian territorial land can be guaranteed. Mr. Speaker, we budgeted for money, arms and ammunition, tanks numbering more than 40, including other platform that belongs to the Nigerian military.
That is aimed at safeguarding our people have been taken away worth trillions of naira by Boko Haram. How can we guarantee the safety of the Nigerian people in the circumstance that the platform that are meant to protect these people have been taken away by the enemies of the people? Mr. Speaker, we have been doing our best under your leadership. The National Assembly have been speaking on issues of insecurity. But, Mr. Speaker, actions by departments of government must be taken. Mr. President must hold Nigerian military strategic commandants and other head of security agencies accountable for negligence of their responsibility. In as much as we appreciate, Mr. Speaker, the security agencies for putting their life at the front line to protect Nigerians, to make sure Nigerians sleep, we must hold somebody accountable that taxpayers' money used to buy guns, used to buy other platform for Nigerian military to fight, will be compromised and be donated like a form of free of charge to the enemies of this country. Mr. Speaker, this is unacceptable. I want to say again and again, Nigerians are being killed on daily basis from the north to the south, to the west, to the east. And we are here for Nigerians. Mr. Speaker, government must do the needful. The everyday resolution that we pass is not enough. Mr. Speaker, if it means facing agencies of government as a National Assembly to ensure that publicly we bring them to account for their responsibility and to account for their negligence of responsibility, we have to do that. Mr. Speaker, I will send you intelligence of the picture of the arms and ammunitions, of the platforms that have been taken away by Boko Haram in Maiduguri. And when the leaders, when the governor is crying, other representative of government are first to issue statement undermining the supremacy of the chief security officer of the state, who knows what is happening in his state, who is crying, and someone within the comfort of his zone will say that the governor is raising an unnecessary alarm, whereas Nigerians are killing. This is unacceptable. Mr. Speaker, we must stand up and find a way of bringing this issue of insecurity to order. Otherwise, you and I is not safe. No matter how Nigerians respect us, we are moving to a level that Nigerians will fight us the way they fight criminals and the way they fight Boko Haram. Until the right thing is done by us here, until we speak for the Nigerian people, until we draw line, until we tell government what we are supposed to tell government, and until government respond by action, not by media statement or press statement. Do not hope, Mr. Speaker, that any member of the National Assembly is safe to move, not by bandit, not by Boko Haram, by the people that elected you and I. Time will come, if action is not taken, that Nigerians will take their destinies in their own hands. Thank you, Mr. Speaker, for